Jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu mai albarka. A yau za ku ji cewa asirin wani ɗan sanda ya tonu wanda aka kama shi dumu-dumu a kan rikicin Jos. Amma kafin kawo muku cikakken yadda abin yake, jama'a, ku daure ku danna mana alamar liking akan wannan bidiyon namu. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon nan namu domin sanin cikakken yadda abin yake. Sojojin sun cafke sajan ɗin ɗan sanda da harsashai har guda 370 a jihar ta Plateau, kamar yadda jaridar Legit NG Hausa ta rawaito. Rundunar sojin ta OPSH ta kama wannan ɗan sandan ne a jihar Plateau ɗauke da carbi na harsashai har guda 370 a ranar Alhamis. Ya tuƙo mota ne ya biyo titin, sai sojoji suka dakatar da shi da abokin harkarsa a cikin motar a madakatar ta sojojin. Sun samu nasarar ƙwace harsasai, sannan da suka tsananta bincike har tabar wiwi suka samu a gurin. Rundunar sojin ta musamman ta Operation Safe Haven ta ce ta kama wannan ɗan sanda ne mai muƙamin sergeant da kuma harsashai guda 370 a jihar ta Plateau, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar, Isyaku Takwas, ya bayyana hakan a wata takarda da ya saki a ranar Alhamis. Kamar yadda jaridar The Cable ta rawaito, Takwas ya ce sun kama ɗan sandan ne a ranar Alhamis da rana a daidai kan titin zuwa Nwere da ke ƙaramar hukumar Barkin Ladi ta jihar. Tare da wani tsoho aka kama su. Ɗan sandan ya tuƙo abin hawansa ne tare da wani dattijo mai shekaru 60 a lokacin da sojoji suka dakatar da shi. A cewarsa, da rana rundunarmu ta ci karo da ɗan sandan tare da wani abokin harkarsa ɗauke da harsashai masu carbi guda 370, kamar yadda takardar ta zo. Sun adana harsashen a wata mota ƙirar Toyota Pathfinder Jeep mai lambar rijista LGT 772JN. Asirin wanda ake zargin ya tonu ne bayan direban ya yi yunƙurin canza hanya daga matsayar sojoji ko kuma madakatar sojoji inda suke dakatar da mutane kafin ya zamana mutane su wuce suna checkpoint. Jaridar The Cable ta rawaito yadda Takwas ya ce da aka tsananta bincike an gano cewa direban ɗan sanda ne, inda ya ƙara da cewa sun miƙa gawarsa daga rundunar 'yan sanda yayin da ɗayan yake shan tambaya. Sauran abubuwan da aka samu a hannunsu sun haɗa da mota ƙirar Toyota Pathfinder, sai kuɗi naira 200,000 da naira 5,000 daga ma'ajin harsashai, tocila da wayoyi guda uku. An samu katin gurin aikinsa, sai ɗaurin wata hoda da ake zargin tabar wiwi ce da wata jaka da ake zargin kayan sawa ne. Kakakin rundunar ta Operation Safe Haven ya ƙara da cewa yanzu haka wanda ake zargin yana hannun 'yan sanda suna ƙara bincike a kansa, kamar yadda majiyar jaridar Legit NG Hausa ta rawaito. A wani labarin na daban, ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya wato CAN a yankin Jos, babban birnin Plateau, ta roƙi shugabannin Musulmai da na Kiristoci su daina tunzura mutane suna miyagun ayyuka, kamar yadda jaridar People's Gazette ta rawaito. A cewar sanarwar da ta fitar a garin Jos a ranar Laraba mai ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar ta CAN, Polycarp Gana Da Satere Ezekiel. Ƙungiyar ta kuma yi Allah wadai da kashe-kashe da aka yi a Yalwa Gazam. Wasu 'yan bindiga da ba a san ko su wane ne ba sun afka garin da daddare da a ranar Talata, suna kashe mutane masu tarin yawa, sannan suka ƙona gidaje da kuma dukiyoyinsu. Wannan al'amari dai da yake faruwa wanda mun kawo muku kwanaki, wani fasto da yake tunzura al'umma akan lallai lallai su sai bindigogi domin duk inda suka ga musulmi su kashe shi. Wannan saƙo na hukumar ko kuma na ƙungiyar Kiristoci ta kan a iya cewa saƙon nan babu adalci sam a ciki, domin an ga bidiyo na fasto wanda yake ƙoƙarin tunzura al'ummar Kiristoci domin duk inda suka ga musulmi su kashe shi, kuma shi ya baya tsoron kowa ba kuma ya tsoron komai. Maimakon a miƙa wannan saƙo ga al'ummar Kiristoci da shugabanninsu, kuma an ce tsakanin musulmi da Kiristoci su daina tunzura magoya bayansu. Sanin kanku ne dai al'ummar Kiristoci mutane ne waɗanda ba sa da amana, kuma idan an kaga an tada hankali babu wanda ya ƙoƙarin tayar da wannan hankali illa al'ummar Kirista. Babu yadda za a yi kaji ana zaman lafiya musulmi haka kawai ya ɗauki makami ko kuma wani abin duka ko wani tada hankali ya farwa Kirista. Matuƙar dai ba wannan Kiristan ne ya ɗau abu ya fara illata al'ummar musulmi ba, shi kuma ya ga cewar bari ya duk yadda zai domin ya kare ransa ba. Wannan dai bidiyo wanda faston nan ya dinga magana kan cewar duk inda aka ga musulmi a kashe shi, don haka Najeriya ba ƙasar musulmai ba ce ba. Wannan bidiyo ya ishi hujja domin ta yadda hukuma za ta kama wannan fasto domin ta hukunta shi, kuma ta bibiyi irin jinin musulmai da ake kashewa a jihar ta Plateau, wanda a 'yan satukan baya sanin kanku ne an tare matafiya waɗanda suka je zikirin Juma'a zuwa jihar Bauchi, aka yi musu yankan rago lokaci ɗaya ma sai da aka kashe mutum 25 waɗanda suka gudu, kuma aka bi su aka kakkama wasu, wasu kuma Allah ya cece su ya tsare rayukansu tunda ba lokacinsa ne ya yi ba. Wannan al'amari ya baki ɗaya ganin yadda ake cin zarafin al'ummar musulmai, kuma shiru kake ji har yanzu ba a bi kadin jinin waɗanda aka kashe ba.
Musulmai na duniya duk wasu musulmai na
Allah dai ya tsara al'ummar musulmai, amin.